يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da kulawarsa. Wanda Allah ta'ala ya shirye shi shine shiryayye, Allah ya shiryar da mu. Wanda Allah ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da daraja su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da dukkan nagartattun mutane waɗanda suka biyo baya da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama, da mu gabaki ɗaya. Jama'a ma sauraron mu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, in ba ku manta ba, a baya mun yi bayanin fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙin Taboka, kuma har mun kai ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa Taboka. Wanda wannan mun ce ba a yi wannan yaƙi ba, tare da duk wannan shiri da aka yi gagarumi, amma wannan yaƙi bai yiwu ba, domin waɗanda za a yi yaƙin da su sun gudu, dama Rumawa ne, suna da rinduna tafkekiya, jin labarin ga annabi nan a kansu suka firgita, suka razana, suka tsorata, hanta cikinsu ta kaɗa, suka yi wato kafa mai na ci ban baki ba, suka ranta a nakare, suka cika wandonsu da iska, kowa ya san inda dare ya masa. Wannan ya ƙaryata abubuwan da jama'a da yawa suke ji a wani kaset can baya da ake yawan sawa, cewa wani sarkin Taboka mai kai 100 babu, da ƙaura Marota ɗan Marwana, wasu dai labarai da kake jin su marasa kan gado waɗanda babu su a wani littafi na tarihi, cewa an ma yi yaƙin Tabokan, har ma akwai wani sarki mai kai 100 babu da wata bishiya da wani dokin Sayyidina Ali, shi daga innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakunu. Wannan dai ƙasar dama daga ji ka san tatsuniya ce mai daɗin ji kawai, amma ba rubutaccen abu ba ne wanda annabi yayi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Wannan shine abin da ya faru, wanda duk malaman duniya na tarihi manya da ƙanana da duk wanda suka ciro da duk wanda suka rubuta littafi sama da 200 na tarihi waɗanda aka yi na da can da na tsakiya da na yanzu, duk mun bi su gabaki ɗaya, ba mu samu littafi ɗaya da ya kawo wannan abin da shi mai wannan kaset ɗin ya faɗa ba. Da aka tatsuniya ce kawai aka rubuta a wannan wato kaset. Allah ya kare al'ummar musulmi daga irin waɗannan ƙarerayi wanda ba komai za su ƙara musulunci ba sai ci baya. To abin da ya faru, mun yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya isa Taboka, guri ne wanda yake mai bushashe, ba a samun ruwa a gurin. Don haka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa Taboka, babban abin da ya fara yi shine samar da ruwa a gurin. Yadda ya kuwa shine ya ce wa sahabbai, in mun isa Taboka kada kowa isha ruwan gurin sai na iso. Duk da an samu wasu sahabbai guda uku sun sha ruwan saboda jin kishirwa da ta yi musu tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ja musu kunne cewa in nace a bar abu ku bari, kar ku ƙara yi, suka ce suka nemi gafaran Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafaran Allah, ya yafe musu. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa wannan guri, sai ya ce a ɗebo masa ruwan gurin. Aka je aka kwarfo shi da kyar ma aka samu irin ɗan kwarfane ɗin nan. Aka kawo wannan kwarfane ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Farko abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shine sai ya alwala da wannan ruwa. Rijiyoyin da suke gurin waɗanda sun kafe, wasu sun bushe, wasu ma ruwan ya zama da kyar ake samun sa, sai aka je aka yayyafa, aka zuzzuba wannan ruwa na alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ciki. Da zuba ruwan nan na alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ruwa ci gaba da bubbugowa, bul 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 bul, ruwa ya ta bubbugowa. Kun ga wannan wata babban mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato da Allah ta'ala ya bayyanar da ita a wannan guri. Sai ya kira ɗaya daga cikin sahabbansa, ana kiransa Mu'azu bin Jabal, ya ce, ya Mu'azu, idan Allah ya maka tsawon rai, za ka zo ka tarar wannan guri ya cika da gonaki ana ta noma. Muslim ya rawaito cikin juzu'i na 2 shafi na 246 wannan wato hadisi na Mu'azu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a Taboka. Wato mun yi bayani cewa runduna ta Ruma sun gudu. Akwai wani mai sarauta a gurin da ake kiransa Yuhannatu bin Ru'bata, da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine sarkin Aila, ya zo yayi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan mutanen Jarba'u da Azruhu su ma suka zo suka yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma har manzon Allah ya sa aka rubuta takardar yarjejeniya da sulhu tsakaninsu, wato cewa ba za su ba da jizya kuma za a bar su a kare su a mutunta su.
Ko ba za a bari wani abu ya cuce su ba, kuma za su zauna lafiya da musulmi, ba za su haɗa kai da wasu su cuci musulmi ba, musulmi kuma dama ba za su haɗa kai da wasu su cuce su ba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ‘yan kwanaki a wannan guri, ya tura Khalid bin Walid zuwa wani guri da ake kiransa Ukaidiru a cikin can Dumatul Jandali tare da soja 420. Ya gaya masa za su same shi yana farautar ɓauna. Bayan sun kama shi suka zo da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da suka je sun isa gurin da daddare, sai suka tarar wato shi wannan sarki ya fito, wato ɓauna ta zo tana kartar wato ainihin garin gidansa ko dangar gidansa. Sai matarsa ta ce, kaga ɓaunar da kake bi ka yi farauta, yau ga ta zo har jikin gidanka. Nan da nan ya shirya ya biyo ta. To su Khalid bin Walid kuma suka bi shi a baya, suka danke shi, suka kamo shi, suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi. Da ya zo ya ce da Allah a yi sulhu, shi dama can yana yaƙin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ba dan shi kan kansa ba, Rumawa suke ziga shi. To suka yi sulhu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale shi. Da haka dukkan waɗanda suke wannan yanki kamar Taima'u, irin su Ailatu, su Dumatu, irin su Taboka, duk mutanen wannan yanki suka zo suka yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ba za su yaƙe shi ba kuma ba za su cutar da musulunci ba. Aka yi sulhu da su, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙare wannan yanki. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kwana 20 a can, ya dawo Madina. Wato akan hanyar dawowa ne wasu munafukai su 12 suka shirya wato ainihin su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kisan gilla da daddare. Lokacin yana tare da Ammar da Huzaifa. Shi Ammar yana jan ragamar taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Huzaifa yana koro ta ta baya. To an zo wani guri inda za a shiga ta tsakanin dutse da kan dutse. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi ya shiga ta tsakanin dutse da dutse ɗin ya wuce ta nan. To waɗannan munafukai sai suka rurrufe fuskar su su 12, suka fito da makamai, suka shigo lungun da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ciki, da nufin idan sun kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama sai su tarwatse cikin runduna a rasa ko su waye. Kun ga sharrin munafukai kenan, su haddasa fitina tsakanin musulmi. To Allah ta'ala cikin ikonsa, wato ana shigowa lungun sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato gane su, haske sai haske ya haska gurin, sai suka ji tsoro, suka hango Annabi kuma tare da Huzaifa tare da Ammar. Ganin wannan sai suka razana, suka fita da gudu, suka tarwatse a cikin musulmi, suka ɓuɓɓuya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa wahayi ya sanar da shi ko su suwaye. Ya kirawo Huzaifa ya ce, waɗanda suka shirya su kashe ni ɗin nan da wane ne, da wane ne, da wane ne, da wane ne, da wane ne. Ya ce wa Huzaifa amma kai ya gaya wa kowa. Huzaifa ya riƙe wannan sirri. Tun daga wannan lokaci ake kiran Huzaifa sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato ma'abocin riƙe sirrin manzon Allah. To shi yasa Huzaifa ya zama shine ma'aunin gane mutumin kirki da mutumin banza a cikin waɗannan al'umma. Duk mutumin da ya mutu sai a saurara a ga in Huzaifa ya shiga an yi sallah tare da shi, to wannan baya cikin list ɗin da Annabi ya bashi. Haka idan khalifa ya hau khalifanci, farkon abin da yake fara yi shine in ya ga Huzaifa ya karɓi mulki a ƙarƙashin gwamnatinsa. Dan Umar ya zo ya same shi ya ce, wai Huzaifa bana ciki? Ya ce, a'a ba Umar, shi yaushe za a je kana cikin waɗannan? Ai kai ku shugabanni ne, ai ku ne manyan sahabbai masu daraja, yaushe? Ya ce to alhamdulillah. Haka ya karɓi gwamna a ƙarƙashin gwamnatinsa. Kuma duk sanda wata rigima ta taso sai a zo a tambayi Huzaifa dan a tantance musulmin gaskiya, tunda Annabi ya gaya masa munafukan, ya ba shi sunayensu kuma ya haddace ya riƙe. To waɗannan munafukai dai Allah ya kunyata su, ya wato tozarta niyyarsu, abin da suka yi shiri na mummunan manufa Allah mayan musu da sharrin su kansu, ya tsare annabinsa, ya tsare wannan musulunci, wato abin da suka shirya bai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Taboka bayan ya kwashe kwana 50, tafiya da dawowa kwana 30, wato an yi tafiya kwana 15 ana tafiya, kwana 15 ana dawowa, sannan ya kwana 20 a can. In ka haɗa tafiya kwana 15, dawowa kwana 15, zama a can kwana 20, wannan shi ya bayar da kwana 50 circir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga Madina a cikin watan Ramadan ko watan Rajab, kamar yadda aka yi bayani dai a baya, 20 da wato 5 ga watan Oktoba, kamar yadda ya zo a cikin Ar-Rahiqul Maktum da Asira An-Nabawiyya As-Sahiha. Mata da maza da yara da dukkan mutanen Madina sun fito sun tari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan tafiya ba wanda ya sa ran za a dawo, An yi ta ne da niyan kawai an tafi kenan, duk abin da zai faru ya faru. To Allah cikin ikonsa ya firgita Rumawa, ya tsorata su, suka gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je dan ma ka a taho da wuri, sai da aka yi kwana 20 ana jiran in ma ba su shirya ba, gashi an fito filin daga kuma an biyo su har ƙasarsu. To dai suka tsorata, cikin su ya kaɗa, ba su dawo ba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo gida. Da haka wannan dawowa an yi farin ciki da ita ƙwarai da gaske. Kowa ya fito yana taron Annabi sallallahu alaihi wasallama da murna da farin ciki da wato ainihin wato maganganu masu daɗi da ‘yan waƙoƙi ma aka ta yi na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan tariya da tarba gagaruma da mutanen Madina suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo a cikin littafan tarihi da yawa. A cikin wato Zadul Ma'ad ma ya kawo wannan bayani.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin ɗabi'arsa, duk sanda ya tafiya ya dawo, wato yakan fara da masallaci. Ku duba harkar shugabanci yadda take. Ba wai gida zai tafi ba tukunna, a'a, sai ya zauna a masallaci ya yi sallah raka'a biyu, ya saurari koke-koken jama'a da matsalolin da suka faru bayan baya nan kafin ya shiga gida. Kun ga ya fara da al'ummarsa kenan. Sannan na biyu kuma su matan gida za a ba su dama a ɗan wannan lokaci su yi share-share, su yi kintse-kintse, wacce take wato ba ta yi wanka ba ta yi, wacce ta shirya don ka shiga gida ɗin, maimakon ka afkowa iyalai ba su shirya ba, ka ba su damar da za su suma gyara gida, sannan kuma ka saurari matsalolin al'umma. Wannan hikima da wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ma muna aiki da wannan sunna da mu ga alherin da ke cikinta, musamman waɗanda suke jagorancin al'umma. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallah raka'a biyu, ya zauna a cikin masallaci yana sauraron koke-koken mutane da kuma karɓar uzuri. Jin cewa ga Annabi can ya dawo, kowa sai kuma kunya ta kama waɗanda ba su je yaƙi ba, musamman munafukai. Kowa ya dinga fatan, to yanzu me za ka ce ka faɗa? Sai kowa ya shirya dabararsa. Wani ya samu jini ishafa a jikin hankici ya ƙulla a ƙafarsa, ya taho yana ɗingishi. Ce, ya Rasulallah, wallahi dalilin da ya sa ba a ganni ba, wallahi kaga ƙafa ta ce ta ɗan karye, wallahi da ɗan ji rauni. Annabi ya ce, je ka ba komai, je ka ba komai. Duk wanda ya zo da wani ya ce, wallahi matata ce daidai lokacin da za a fita yaƙin nan tana da ciki ya Rasulallah, to na ga in na fita za ta sha wahala. A ce je ka ba komai. Wani ya zo haka dai, wani ya zo ya ce kaza, duk dai wani ya ce cikinsa ne yake ciwo, wani ya ce gudawa ce, wani ya ce basir, wani ya ce ɗan Kano ma. Duk dai uzurin ƙarya da ake bayarwa na rashin taimakon addinin Allah sun bayar da shi. Annabi ya ce duk ku je ba komai. Can sai ga Ka'ab bin Malik ya taho. Ka'ab ya ce da Annabi ya ganni sai ya murmushi irin murmushin nan da zai nuna akwai alaman fushi da damuwa. Ina zuwa na zaura gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya Ka'ab, me ya hana ka fita yaƙi? So da Annabi ya san wannan ba munafiki ba ne, mutumin kirki ne, duk kuma yaƙuƙuwan da Annabi ya yi a baya sallallahu alaihi wasallama da shi aka yi, duk wata gwagwarmaya ta taimakon addinin Allah da shi aka yi. Da haka za a sha mamaki a ce yau bai je ba ko ba a yi da shi ba, kuma zai zama wato wani abu sabo. Ka'ab da ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, Allah ya bani jidali da jayayya, da na zauna a gaban wani ba kai ba a faɗin duniyan nan, in dai da jayayya da jidali ne zan iya wato kuɓutar da kaina, zan iya kare kaina, zan kuma iya ba da uzuri da za a yadda da shi a ƙyale ni. To amma kai gaban ka ba dama a yi ƙarya, ba dama a yi coge, ba dama a yi cuwa-cuwa, domin Allah ya ne maka wahayi. In ma mutum ya maka coge, Allah zai wahayi ya tona asirinsa. Da haka ya Rasulallah, zan gaya maka gaskiyar abin da ya faru. Wallahi babu abin da ya hana ni fita wannan yaƙi na uzuri, lafiya ta lau, ina da abin hawa har guda biyu, ina da kuɗi, ina da wadata, ina da makami, komai isasshe. Kawai wato ainihin haka kawai dai da ganganci na ƙi fita. Da aka yi min hukuncin wanda ya ganganci, ni ba wata ƙarya da zan yi, domin na san ko na yi maka ƙarya ka yarda da ni, to Allah ta'ala zai iya saukar da aya ya gaya maka gaskiya, kai fushi da ni na rasa kana rasa Allah, kai baka so ni ba, Allah bai so ni ba, kuma daga nan mutum ya kaɗe, ya taɓe, ya lalace, ya tozarta, ya shiga dubu ba ma uku ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kayi gaskiya, tashi ka je har sai Allah ya saukar da hukuncin da zai saukar a kanka. To daga baya su ma waɗannan mutum biyu su ma ta bayyana ga abin da suka yi, aka ce to duk waɗannan su ma su je har sai Allah ya saukar da aya a kansu. Wanda sai da aka kwashe kwana 50 Wato waɗannan mutane ba a yi musu magana, har ma bayan lokaci Annabi ya aika musu sallallahu alaihi wasallama cewa su sallami matansu su tafi gida. Su ukun nan kowa ya sallami matarsa ta tafi gida, wato Ka'ab bin Malik da Murarata bin Rabi al-Amri da Hilal bin Umayya al-Waqifi. Waɗannan su ne mutum uku waɗanda ba su je yaƙi ba ko mutanen kirki ne salihai. Kun ga a nan an karantar da mu wani darasi cewa ana samun mutumin kirki ya aikata wani laifi ƙwaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har 10, har 1, har 30 ma. To amma aka kwatanta su da ayyukansa mai kyau, aka kwatanta da irin ayyukan da ya a baya na nagarta, za a ga cewa ya kamata a karɓi uzurinsa. Dama mataki uku ne. Na farko, idan mutum ya aikata laifi, to na farko a duba a ga yana da uzuri. Idan an duba an ga akwai wani uzuri, to sai a yadda da uzurin nasa a yafe masa. Na biyu, idan ba uzuri, to sai a kwatanta da ayyukansa na baya, cewa yau da ya yi laifi, to amma a kwatanta a baya cewa abin da yawa musulunci na nagarta na salihanci, in an kwatanta da wannan abin da ya aikata ƙwaya ɗaya, wanne ne ya fi rinjaye? A ƙarshe za a tarar aikin alherin in shi ya fi rinjaye, to kaga ashe yau shaiɗan ne ya rinjaye shi, wanda kuma duk wanda ba ma'asumi ba haka za ta iya faruwa a kansa. Don haka aka kwatanta ayyukansu na baya da abubuwan da suka yi bayan waɗannan kwana 50 da bala'i da suka shiga, wanda doguwar kissa tana nan a cikin Sahihul Bukhari ko Riyadus Salihin ka duba cikin babin tuba, za a ga wannan kissa tana nan doguwa. Kusan ma ina ga shine hadisi na biyu a cikin Riyadus Salihin wanda ya fi kowanne tsawo, bayan da shi da hadisin mafarki ɗin nan na wato Samuratu bin Jundabi. Don haka wato bayan cika kwana 50, Ka'ab yake ba mu labari cewa yana kan, bayan ya yi sallah asuba ya hau kan kwanan gidansa yana zaune yana jiran to me Allah zai yi. Can wato sai ya ji murya an kwalla makira cewa ya kai Ka'ab, ka yi farin ciki da ya same ka wanda bai taɓa samun ka ba tun da mahaifiyarka ta haife ka. Yace daga jin haka sai na san yayewa ta zo, sai na faɗi na yi sujjada. Yace da na faɗi na yi sujjada, wannan sujjada ana kiranta sujjada godiya, ita emergency sujjada ce. Idan abin farin ciki ya samu, ba kamar yadda muke yi da muna yara ana gaya mana ko muna ga ana yi cewa idan abin farin ciki ya same ka sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Wannan kuskure ne guda uku. Na ɗaya, ba addini ne ce ai haka ba. Na biyu, inda za ka zuba ruwa a ƙasa ka sha, ta yawa ka zuba akan wani datti ko ƙazanta kuma ya cakuɗu da ƙazantar, sannan kuma ka zo ka kurɓa, wannan zai iya shigar da wata cuta wato a gurinka. Na uku kuma, hakan da kai ba godewa Allah kai ba, wani bala'i ma ka jawo kanka. To ga yadda Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallama. Idan abin farin ciki ya faru, sai mutum ya ɗora goshinsa ya yi sujjada guda ɗaya. Malamai suka ce ya kabbaran zuwa da kabbaran ɗagowa. Wannan sujjada emergency sujjada ce, ta gaggawa ce, ta farin ciki ce, ta wato jin daɗi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan sujjada kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim, lokacin da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu cewa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa duk wanda ya masa salati guda ɗaya, to Allah zai masa salati 10. Wato duk wanda ya wa Annabi salati ɗaya, to Allah zai wa wannan mutumin salati 10, zai ɗaukaka shi daraja 10, zai yafe masa zunubi 10, kuma zai ba shi alheri 10. Jin wannan farin ciki da Allah, abin alheri da Allah ya wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ya sujjada. Haka nan Ka'ab bin Malik a wannan hadisi na Muslim, shi ma lokacin da aya ta sauka yake jin an masa gafara an ji kansa, sai ce sai fakarartu sajidan lillahi, sai na faɗi ne sujjada ga Allah. To kun ga wannan kenan sunna ce, an san ana yin ta. Haka Sayyidina Ali lokacin da ya yaƙi da Khawarij, da aka tabbatar masa su ne waɗanda suka cika sifar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ishara a kansu a cikin hadisin Khawarij, sai ya faɗi ya sujjada, don ya san yaƙinsa ba akan kuskure ya shi ba kenan, ya faɗi ya sujjada ga Allah. To wannan ita ce sunna, in abin farin ciki ya same ka, ka yi sujjada wato ga Allah. Wannan shine godiya, sujjadar da aka sa shaiɗan yayi ya ƙi, kai gashi yanzu an maka abin alheri kayi, kuma ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. In kuma abin bakin ciki ya same ka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, alhamdulillahi ala kulli halin. Wannan shine karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To dai a ƙarshe suka samu gafara, Allah ya yafe musu. A cikin suratul Tauba ya saukar da aya ya ce wa alal thalathatil lazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. Allah ya musu afuwa, ya musu jin kai, ya musu gafara su ukun nan da aka dan jinkirta musu karɓan tuba har suka jigata, suka shiga halin kakanika, ya ƙasa ta kuntace musu tare da yalwata. A ƙarshe Allah ya yaye musu su ukun nan, ya karɓi tubansu. Haka Abin Mali ya yi alkawari cewa zai sadakar da dukiyarsa ga baki ɗaya tukuici akan wannan, bayan ya ba da kayan jikinsa tukuici. To a nan ne malamai suka ce ya kamata duk wanda ya zo maka da abin alheri kai masa tukuici, domin Ka'ab bin Malik lokacin da wannan sahabi ya zo yake masa bishara aya ta sauka an masa gafara, ya ce sai na cire kayan jikina na bashi tukuici. Kun ga ashe tukuici ya zo a sunna. Duk wanda ya zo maka da abin alheri ka yi masa tukuici. In ba abin da za ka yi masa tukuici ka ce jazakallahu khairan, Allah isaka maka da alheri. Domin wannan kalma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin kirkin da mutum ya yi maka idan ka ce jazakallahu khairan to haƙiƙa ka biya shi, wato ka gaya masa kalmar da take kwatankwacin abin da ya baka. To sannan kuma ya ce zai sadaukar da dukiyarsa gaba ɗaya bayan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ka sadaukar da dukiyarka gaba ɗaya, in kai haka kai ma ai daga baya zaka nema kuma, don haka sai dai ka riƙe wani abin. Ya ce to ya riƙe rabansa na Khaibara, gonarsa ta Khaibara, amma duk dukiyarsa ya sadaukar da ita don jin daɗi akan wato rahamar da jin kai da gafara da Allah ya masa. Sannan ya ce yau ya ga amfanin gaskiya, ya ga alherin gaskiya, ya ga irin yadda gaskiya take taimakon mutum ta fitar da shi daga bala'i. Ice to tun ce daga nan ice bai ƙara yin ƙarya ba har izuwa ƙarshen rayuwarsa, har izuwa lokacin da yake ba da kisar, kuma yake cewa yana fata har ƙarshen rayuwarsa ba zai wa wani mutum ƙarya ba, domin ya san ƙarya ba ta da amfani. Sharrin ƙarya guda uku ne. Na farko, in kai ƙarya mutuncinka ya zube. Na biyu kuma, ƙarya tana tashi, tana ƙurewa, tana ƙarewa. Shi yasa in ka ga an danƙo mutum sai a ce wane ƙaryarsa ta ƙare, amma baka taɓa ji an kamo mutum an ce gaskiyarsa ce ta ƙare ba. Kaga an ci kwalan mutum, an yi police station da shi, ko an yi kotu da shi, ko an yi kurkuku da shi, a ce me ya faru, a ce gaskiyarsa ce ta ƙare. Baka taɓa ji ba kuma ba za ka ji ba har duniya ta tashi. Duk wanda kaga an danƙo an ci kwalarsa to ƙarya ce ta ƙare in ƙaryar yayi. Saboda haka wannan shine abin da ya faru. To abu na uku kuma da ƙarya take jawo mutum shine in kai ƙarya kullum baka so ta tashi, a tsorace kake kullum. Kuma wanda duk kaiwa ƙarya zama sirikinka, da kun haɗu sai ka dinga sunkuyi da kai, ka zama mutumin banza. To saboda haka ƙarya ba ta da amfani. Ya ce ya ga amfanin gaskiya, kuma duk bala'in da zai shiga to gaskiya zai dinga yi. To kun ga darussa da yawa a cikin wannan kisa ta Ka'ab. Sauran munafukai kuwa waɗanda suka ƙi fita yaƙi sannan suka zo suka yi ƙarya, wato ba su faɗi gaskiya ba, kuma suka yi wato ainihin almundahana. To su waɗannan abin da aka yi musu sai Allah ta'ala ya tsine musu albarka, ya siffanta su da munanan siffofin da bai taɓa siffanta wani ɗan adam ba da su, ya kuma ainihin ce ba zai musu gafara ba, duk wani musiba da bala'i aka tura musu gaba ɗaya, kuma aka kunyata su saboda ga annabin da suke jin ba zai dawo ba ya je ya dawo lafiya. Sannan kuma Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kada ya nema musu gafara, sannan in sun mutu kada Annabi ya musu sallah. Ciki a wannan shekarar nema wato shi shugaban munafukan gabaki ɗaya Abdullahi bin Ubay bin Salul ya wato ainihin mutu. Saboda haka da ya mutu Annabi ya je ya masa sallah, Allah ya saukar da aya ce in sun mutu ka kare musu sallah. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato sa rigarsa aka yi malli kafani da shi, ya shafo yawun bakinsa isha shafa masa. Shi dai duk fatansa Allah ya wannan mutum rahama, amma Allah ya ce da za ka nema masa gafara sama da sau 70 ba zan masa gafara ba. To kun ga sharrin munafunci da abin da yake jawo mishi. To wannan shine ƙarshen wato abin da ya faru a wannan yaƙi na Taboka da kuma irin nasarori da musulunci ya samu tare da ba a yaƙin ba. Haka muna fata Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Kuma a nan za mu tsaya. Ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da na shirya na gabatar a madadin shashin addinin musulunci na gidan Radio Freedom nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان عفوا.